Aure ba kawai zaman ɗaki ɗaya ko gida ɗaya ba ne. Sai an gina shi da wato ƙauna da girmamawa da kuma fahimta. To, ga abubuwa shida da na zaƙulo da a cikin irin abubuwan da mata suke so daga wajen mijinsu, ga abubuwa guda shida. Na farko, soyayya da ƙauna, dama ita ce ta farko. Su ko in ce soyayya da kulawa. Mace tana buƙatar lalle ganin mijinta ya kula da ita sosai, ya fahimce ta, ya kuma riƙe ta da gaskiya. Ba kawai ya riƙa cewa ina ƙaunarki ko kuma irin kalmomin irin wannan ba. Wannan ɗin ma yana da muhimmanci, amma dai ana son abun a aikace da halinka da kulawarka da kuma tausayawarka take buƙata. Tana so ka riƙa tambayar halin da take ciki kuma ka riƙa fahimtar halin da take ciki da irin yanayin da take ciki. Abu na biyu shine mace tana so a saurare ta kuma a fahimce ta. Mun san mu maza muna kokawa akan yawan maganganun mata. Don kai kalma ɗaya, matarka ta yi kalma takwas. To wannan abun yana ɗan wato sa mana nauyi, ya zama ba muna ƙosawa wajen sauraron su. To amma sau da yawa mata in suna maka bayani, matarka in tana maka bayani akan sau da yawa ba so take wai sai kana mayar mata da magana ko kuma kana amsa mata ma. Ita dai abubuwa ne suka dame ta a rai kawai take so ta amayar. Don haka a daure a riƙa saurara ta amayar ɗin, ba lalle ne sai ka ba da amsa kai tsaye ba. Kai dai ka saurara ka kuma nuna kana fahimtar ka, kada ka riƙa saurin yanke hukunci. Kuma abu na uku da mata suke so shine taimako a gida. Wannan kuma a al'adance gaskiya mun bar irin wannan. Mace tana son aikace-aikacen da take a gida, kuma sun suna da yawa aikace-aikacen nan. Da biyan ta albashi kake, wala kai tunanin irin wahalar da matarka take tun daga safiya, ta yi wa yara wanka, ta shirya musu abincin tafiya makaranta, kai ma ta shirya maka abincin makaranta, abincin da za ka ci na safe. Tana nan dai babu hutawa. To gaskiya suna son taimako a cikin gida, ko a kicin ko a wajen kula da yaran. Ga misali, da safe tana musu abincin tafiya makaranta. Kai kuma me zai hana ka ɗan yi musu wanka, ka shafa musu mai in ba su kai su yi wanka da kansu ba? Za ta ji daɗi sosai. Ta so suna son irin waɗannan abubuwan. Kuma ma ai wannan irin abubuwan da Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama yake a gida ne, tun da dai an nuna mana Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama yana taimakon iyalinsa a aikace-aikacen gida. Abu na huɗu shine suna so a riƙa yaba musu, ana girmama su. Mace tana son a riƙa nuna mata ita mace ce, ana ɗan yaba mata in ta yi ado a yaba mata, in ta rage ƙiba a ce kai har kin ƙara kyau da kika rage ƙiba. Idan kuma ƙiba kake so ta ƙara ƙiba, ka ce kai da kika ƙara ƙiban nan ko har kin ɗan ƙara haske. To irin waɗannan maganganu suna son sosai. Ya kamata a ɗan riƙa yaba musu duk sanda suka yi. Ta yi abinci mai daɗi, a nuna mata ta yi abinci mai daɗi. Amma yawanci sai abinci ya yi gishiri ko ya yi yaji yadda ba ma so muke, sai kuma mu wato nuna rashin jin daɗi, mu nuna ba a iya ba. Amma kuma duk sauran kwanaki da ake yin abinci mai daɗi ba mu yaba mun ce kai abincin nan ya yi daɗi ba. Ko wannan iya kuɗin cefanen da na baki ne ko yayi wannan girkin. Duk irin waɗannan abubuwan suna so. Sannan mace tana so ya zama ana kare ta, ana kuma ganin mutuncinta. Wato suna son miji wanda zai tsaya tsayin daka yana kare mutuncinsu daga zagi da cin zarafi da kuma wulaƙanci daga wasu, da kuma kai kanka ka kasancewar ka kare ta daga wulaƙanci daga gare ka da zagi. Kuma wannan al'amari ne da yawa na maza, zage-zage, wato cin zarafin mace, zaginta da sauransu. To mata gaskiya suna son wanda yake kare su, yake kare mutuncinsu. Amma fa kada dan kawai ka kare matarka tana faɗa da wasu kuma ka san ba ta da gaskiya ka ce wai za ka kare ta, wannan kan ba daidai ba ne. Abu na shida shine ɗaukan nauyin gida. Dama kuma a lokacin da aka zo ɗaura aure an baka sharaɗin ciyar da ita, shayar da ita, ba ta ilimi, ba ta mazauni da kuma kwanciyar aure. Kuma kwanciyar aure nan mutane suna yin shi da ka. Babu abu na duniya da za ka yi shi daidai wa daida yadda ake so in baka nemi iliminsa ba. To ko ilimin jima'i ma wallahi sai ka nema idan dai kana so matarka ta ga ƙimarka, ta ji ƙimarka, kuma tana son irin wannan ya zama ka san me kake yi. To Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Kuma kada a mance da subscription kuma a tura wa mutane, sannan kuma a yi comment. A huta lafiya.